Suna 'ya'yan itatuwa masu matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Na ɗaya, lemon zaƙi. Lemon zaƙi na ƙarfafa garkuwar jiki, yana kuma yaƙi da cutar daji, yana ƙarfafa numfashi, yana kuma kare bugun zuciya, yana kuma narkar da abincin da aka ci, yana magance cutar ƙoda, sannan kuma yana rage hatsarin cutar nan ta kidney stone. Shan lemon zaƙi kan hana kamuwa da kansar hanta.
Na biyu, tufa. Tufa na taimakawa wajen ƙarfafa lafiyar idanu. Tufa na taimakawa zuciya wajen samun lafiya, kasancewa tana ɗauke da sinadarin potassium wato kanwa. Tufa na taimakawa hanji, hanta da kuma ƙwaƙwalwa. Tufa na maganin cushewar ciki, gudawa da kuma atini. Sannan tana taimakawa wajen rage raɗaɗin ciwon ƙafa da kuma na gwiwoyi.
Na uku, lemon tsami. Lemon tsami yana ƙara inganta garkuwar jiki, yana kuma maganin mura, yana kuma magance ƙwayoyin cutar da ke cikin baki kamar masu warin baki da kuma dattin haƙora. Sannan akan iya sanya shi a shayi domin ya rage wa mutane ƙiba. Lemon tsami yana ba da kariya akan cutar kansar mama ko ta maza ko kansar ciki. Yana kuma gyara fata musamman ga maza ko mata. Yana magance ciwon ƙashi da kuma na gaɓoɓi.
Yana magance cutar da ƙarancin vitamin C ke haifarwa a jikin ɗan adam. Bugu da ƙari yana magance cutar daji. Na huɗu, fiya. Shan fiya na taimakawa mutum wajen cin abinci akai-akai. Sannan tana ba da kariya wajen cutar zuciya. Shan fiya ga mata masu ciki tana ba wa 'ya'yansu kariya daga cutukan da kan iya ɗauka a cikin ciki da kuma ƙara wa jariran lafiya.
Bugu da ƙari, fiya na lausasa fata da kuma daidaita bugun jini.
Biyar, gwanda. Gwanda na ɗauke da sinadarin vitamin C wanda yake ba wa jiki kariya daga samun cututtuka. Sannan tana daƙile tasirin ciwon sukari a jikin ɗan adam. Shan gwanda yana taimakawa idanuwanku su samu lafiya. Sannan tana taimakawa jiki wajen narkar da abinci.
Gwanda na taimakawa mata da ke fama da ciwon mara yayin al'ada. Gwanda na ɗauke da sinadarin vitamin E and C wanda yake taimakawa fata wajen hana ta yamutsewa ko takushewa. Yawan shan gwanda kan taimakawa maza wajen kare su daga cutar sankarar al'aura. Sannan tana yaƙi da kitsen da ke taruwa a jiki ya toshe hanyoyin jini. Sannan bincike ya tabbatar da cewa shan gwanda yana magance gajiyar jiki.